المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 21 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 Hijiriya, wanda ya dace da 12 ga watan Afrilu, shekara ta 2023 miladiya. Za mu tashi a kan aya ta 86 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Shu'ara'i, wanda 'yan uwa za su iya tunawa muna cikin tsakiyar kisar Annabi Ibrahima alayhi salatu wassalam, a lokaci ya ƙure mana muka tsaya, wanda yau za mu tashi daidai inda yake magana yana roƙa babansa gafara, Allah ya fi masa. Kafin nan ya ce, ya Allah, ka sanya ni cikin masu gadon aljanna, jannatun na'im, waj'alni min warasati jannatin na'im. Allah, ka sanya ni cikin masu gadon aljanna an-na'im. Wannan yana nuna cewa annabawan Allah su ma dai cikin ƙololuwar abin da suke nema a wajen Allah mahaliccinsu shine ya ba su gidan aljanna. Da haka yau za mu ɗora akan isarsa da mahaifinsa, yadda yake neman wa mahaifinsa gafara saboda mahaifinsa ya rayu akan hanya wacce take ba ta daidai ba. Kafin malam ya karanta mana, ina so ne mana shimfiɗa mai kyau mu gane cewa babu alaƙa tsakanin wai mahaifin annabi yana kan ɓata, shi kuma yana matsayin annabi, babu cin karo. Matsayin annabi daban, matsayin mahaifin shi daban. Kuma kasancewar mahaifinsa yana kan ɓata baya nuna cewa ya taɓa annabtarsa. So kaga babu buƙatar a yi wani tawili cewa ai ba babansa ba ne, ai kaza ai kaza, ya za a ce baban annabi yana kan ɓata baya kan shari'a? Babu wani cin karo tsakanin abubuwan guda biyu. So shi yasa zaka ji Allah ya ba da labari yana neman wa baban shi Allah ya yafe masa. To kaga da ba dan yana kan bata yana kan kuskure ba, ai da bai zai masa addu'a cewa Allah ya yafe masa ba. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واغفر لأبي إنه كان من الضالين. ولا تخزني يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Annabi Ibrahim ya ce, waghfir li abi, ya Allah ka gafarta wa mahaifina. Kaga sai ce li abi, ba wani fassara da za ka yi in banda ka ce baban shi, mahaifinsa. Ka gafarta wa babana shine abi, mahaifina. Saboda innahu kana min ad-dallin, don ku lalle yana cikin batattu. Shi da kansa ya ce mahaifinsa yana cikin, wato yana kan bata. Innahu kana min ad-dallin an tariqil haqqi kenan, ya bar gaskiya. Fa inni qad wa'adtuhu An astaghfira lahu indaka ya ilahi ilahi. Na yi masa alkawari zan neman masa gafara a wajenka ya kai mahaliccina. Imam Ibn Kasir ya ce wannan addu'a da Annabi Ibrahim ya yi tana daga cikin addu'ar da ya janye ya fasa, saboda Allah ya yi hani a kai. Ba a neman gafara wa wanda yake mushriki ya mutu kafiri, ba a cewa Allah ya yafe masa bayan ya riga ya mutu. Shi yasa Allah ya cewa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima la'awwahun halim. Ya dage ƙwarai ƙwarai da istighfari da neman gafara wa ubangijin shi, amma Allah ya ce istighfarin da Annabi Ibrahim ya nema wa baban shi wani ɗan lokaci ne kawai gajere, illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu, wani ɗan wa'adi ne lokaci gajere da ya masa alkawari cewa zai neman masa gafara a wajen mahalicci. Amma yayin da ya bayyana gare shi cewa shi wato mahaifin maƙiyin Allah ne, yana kan ɓata, mai bautar gunki ne, mai shirka ne, tabarra'a minhu, ya barranta ya rabu da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana shi ya ci gaba da neman masa gafara ɗin, saboda ba komai ba, ai mushriki ne. Allah ya ce qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wal ladina ma'ahu iz qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawata. Mal shahid kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawata wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahda illa qawla Ibrahim li abihi la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allah min shay. To kaga wani abu ne na ɗan lokaci kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya dakatar. Daga baya ma ya ce to ni ina barranta da kai da duk abin da kake bauta ba Allah ba. Kamar can a nan gurin ya ce ka gafarta wa babana saboda yana cikin bata, kamar inda Allah yake faɗa cikin suratu Ibrahim, rabbana ighfirli wa liwalidayya. Nan ya ce waghfirli abi innahu kana min ad-dallin. A cikin suratu Ibrahim ya ce waghfirli wa liwalidayya, rabbana ighfirli wa liwalidayya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana wannan neman gafara kuma sai zama doka, duk wanda ya mutu yana mushriki ko yana kafiri to ba a ɗaga hannu a ce Allah ya fi masa bayan kuma an san mushriki ne, kafiri ne. Sannan ya daɗa roƙon Allah ya ce wala tukhzini yawma yub'asun, ya Allah ajirni min al-khizyi yawm al-qiyamah, kada ka tozarta ni ranar da za a tashi halitta, shine yawma yub'athun, ay yawma yub'asul khala'iq awwaluhum wa akhiruhum, ranar da za a tashi halittu da na farkon su da na ƙarshen su. Ya Allah, wannan rana ina neman alfarma, ya Allah kaka kunyata ni, Allah kada ka tozarta ni. Wala tukhzini ay wala tufdihni, alfadiha ita ce kunyatarwa a larabci. Yawma yub'athun, ranar tashin alkiyama, ita ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, ranar da dukiya ba ta amfani ya Allah, ranar da 'ya'ya ba su amfani ya Allah. Duk dukiyar mutum ba za ta yi masa amfani ba, duk tarin 'ya'yan da ya mallaka ba za su yi masa amfani ba, illa sai dai man atallaha, wanda ya zo wa Allah bi kalbin, da zuciya, salimin, Wato kubutacciyar zuciya, ba mai shirka ba, ba mai kafirci ba, musulman zuciya, muminan zuciya. Allah, mun yadda cewa dukiyarmu ba za ta yi mana amfani ba ranar tashin alkiyama. Mun yadda, ya Allah, 'ya'yanmu ba za su mana amfani ba ranar tashin alkiyama. Amma abin da muka yadda muka daɗa aminta da shi, ya Ubangiji, shine in mun zo da zuciya kubutacciya, zuciyar da babu shirka a cikinta, zuciyar da babu munafurci a cikinta, zuciyar da Allah ya kare ta daga shahawa shahawa na duniya da kuma munanan ayyuka abin ƙi. Idan kun lura da wannan kisa ta Annabi Ibrahim, ya nuna jaruntarsa ƙwarai, kuma ya nuna tausayi ga mahaifin shi, kuma ya yi magana ta gaskiya, duk da cewa mutanensa ba su yi imani da shi ba, ba su yarda da abin da ya faɗa ba wasu daga cikinsu. Amma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba shi hujja mai ƙarfi da ya musu ainihin wato bayani a baka, ya kuma yi musu a aikace dangane da roƙon da ya yi cewa kada Allah ya kunyata shi. Jama'a, haka haka duk wani bawa ya kamata ya rinka roƙon Allah cewa kada Allah ya tozarta shi ran tashi alƙiyama. Alƙiyamar mutum ba za ta yi kyau ba yayin da ya waye gari Allah ya tona masa asiri ko ya kunyata shi. Shi yasa kullum ka ci gaba da roƙon Allah, ya Allah, ya maɗaukakin sarki, kada ka kunyata mu, kada ka tozarta mu. Idan mutum ya kunyata ko ya tozarta a kiyama, wallahi yayi asara, ba ƙaramar asara ba, bai ci sa'an zuwa duniya ba. Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi a ƙarƙashin bayani dangane da wala tukhzini yawma yub'athun daga Abi Huraira, yace manzon Allah yana faɗa mana cewa inna Ibrahim ra'a abahu yawmal qiyamati alaihi al-ghabaratu wal qataratu. Wai ranar tashi alkiyama ne Allah ya nuna wa Annabi Ibrahim baban shi, wato yana cikin wani irin kaskanci da wulakanta, ga ƙura a fuskarsa. Ya gan shi, ya ga babansa ne, ya kuma tuno cewa shi ne Annabi Ibrahim. To bai ji daɗin haka ba. A wata riwayar ta Abi Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yalqa Ibrahim abahu Azara yawm al-qiyamah wala wa ala wajhi Azara qataratun wa ghabara, irin dai waccan hadisin. A nan sai Annabi ya ce ba zai iya haƙuri ba shi Annabi Ibrahim ɗin, sai ya yi wa babansa magana a kiyama. Sai ya ce to ba gashi abin da nake gaya maka ba, alam aqul laka la ta'sini, alam aqul laka la ta'sini. Yanzu babana ban gaya maka a duniya ba cewa kada ka saba min? Ban gaya maka ba? Ban ce kada ka saba min ba? Sai baban sai ya bashi ansa, sai ce da shi falyawma la asik, ya kai ɗana, yau ba zan saba maka ba, na yadda zan yi maka biyayya, zan yi maka da'a. Suna magana da shi da uban saboda yana son babansa, yana son mahaifin shi ya shirya. Sai Annabi Ibrahim ya juyo wajen Ubangiji ya ce ya Rabbi, innaka wa'adtani Allah tukhzini yawma yub'athu. Ya Allah, ka yi min alkawari tun a duniya cewa ba za ka kunyata ni ba ranar da za a tashi bayi, ka yi min alkawari. Ya ce tafi ayyu khizin akhza min abil abad. Ya Ubangiji, wani irin wulakanci ne da tozarta da ya fi yau ga ubana amma ina nesa da shi.
Ni ina aljanna, shi yana wuta. Gashi kuma yau gashi na ganshi da idona cikin wulakanta, cikin tozarta. Sai Allah ya ce wa Annabi Ibrahim, inni haramtul jannata ala kafirin. Ya Ibrahim, ni na yi alkawari na haramta gidan aljanna ga duk mutumin da yake kafiri ne. Babanka kafiri ne, babanka bai musulunta ba. Sai Allah ya ce da shi, amma ya Ibrahim, duba ƙarƙashin ƙafafuwanka, unzur tahta rijlaik. Fayanzuru, sai ya duba ƙarƙashin ƙafarsa a lokacin a kiyama, sai ya ga abin yanka bizifin multakhin, fa yu'khadhu bi qawa'imi fa yulqa fi an-nar. Sai ya ga abin yanka an fante shi da jini, sai ga kamar rago ga shi da jini a jikinsa. Sai a ɗauki wannan rago sai a jefa shi cikin wutar jahannama. Sai a ce je ka tafi. Sai hankalinsa ya kwanta. Malamai suka ce Allah ne yake so ya cika masa alkawarinsa cewa ba zai kunyata shi ba, sai ya canja uban nashi daga mutum sai mai da shi rago mai jini a jikinsa. An yi masa afwan fenti da bayan gida da ƙazanta, ba da jini ba. Rago ne amma duk kashi ne a jikinsa gaba ɗaya. Haka zai ga ragon amma da kashi a jikinsa, ba daɗin gani. Sai a ce to gashi wannan ragon, ragon ya gani, sai a jefa ragon a cikin wuta. Allah bai nuna masa a idansa yau yadda zai ga an jefa ubansa a cikin wuta ana ƙona shi ba. Shine fassarar wala tukhzini yawma yub'athun. Wani hadisi Imam Bukhari ne ya rawaito shi a sahihinsa, hadisin 3350. Ya roƙi Allah cewa kada ya tozarta shi, yana ga cewa shi annabi ne, yayi wa'azi, yayi da'awa, kuma Allah ya nuna masa da idonsa ya ga ana ƙona ubansa ba daɗi. To shine Allah ya masa wannan abu. Wace rana ce wannan? Ita ce rana da la yanfa'u malun wala banun. Dukiya ba ta aiki jama'a. Duk wanda yake da kuɗi ko yake da mulki ko yake da sarauta, kuɗinsa, mulkinsa, sarautarsa ba zai masa amfani ba ranar tashi alƙiyama. Ai la yaqil mar'a min azabillahi maluhu walau iftada bi mil'il ardi dhahaba. Dukiyarka, kuɗinka, in kana da kuɗi, ya mai kuɗi, ba za ta kubutar da kai ba. Mulkinka, mai mulki, ba zai kubutar da kai daga azabar Allah ba ranar tashi alkiyama. Dole ba makawa sai Allah ya ƙona ka. Haka ‘ya'ya ma, da za ka miƙa ‘ya'yanka gaba ɗaya ka ce ya Allah ka fanshe su, ka fanshe ni, ka ƙone su ni ka kubutar da ni. A'a, da za ka ce ya Ubangiji duk dukiyata na ba da ita, ni mai kuɗi ne a duniya, ni mai mulki ne a duniya, ni mai sarauta ne a duniya, ya Allah karɓe sarautar, karɓe mulkin, ɗebe kuɗin gaba ɗaya ka kubutar da ni, ni dai in shiga aljanna, ka karɓe dukiyar da nake da shi. Wala yanfa'u yawma idhin illa al-imanu billahi wa ikhlasu ad-dini la.
Ba abin da zai amfani a wannan rana ta kiyama, kuɗi ba aiki, mulki, sarauta, ji da kai, isa, tara abun duniya ba zai taɓa maka amfani ba ranar tashi alƙiyama. Shine yawma la yanfa'u malun wala banun. ‘Ya'yan nan da kake ganin su a duniya, wallahi iyakacin alaƙarka da su a duniya ne. Ba wani ɗan da zai iya maka wata tsiya a ran tashi alƙiyama. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Dama Allah ce innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Daka wanda ya bari dukiyarsa ta hana shi ya bi Allah, wanda ya bari tarin 'ya'ya suka hana shi ya bi Allah, wanda ya bari mulki ko sarauta ko mallakan abun duniya ya hana ya bi Allah, ya yi asara. Da zai miƙa wannan abun gaba ɗaya, to wallahi Allah bai zai kuɓutar da shi ba. A nan duniya kana iya amfani da kuɗinka ka kuɓuta da kan wasu wulakanci da yawa. Wanda yake da kuɗi yana iya kuɓuta daga wulakanci da yawa a nan duniya. Mai mulki yana iya amfani da mulkinsa ya tsallake, yana da wani immunity, wata kariya ta musamman saboda mulkinsa. Wanda Allah ya bashi 'ya'ya, manyan 'ya'ya wanda suka isa, gatan da yake da shi yana iya tsare shi ya zama bai cutu da komai ba saboda albarkacin 'ya'yansa. Amma duniya ce wannan, amma a lahira la, ba 'ya'ya, ba mulki, ba sarauta, ba komai. Wanda kaga ya kuɓuta shine wanda ya je kiyama wajen Allah da zuciya salimun min ad-danasi wa shirki, zuciyar da ta kuɓuta daga dukkan wata ƙazanta, zuciyar da babu wata shirka a cikinta kwata-kwata. Wannan wanda yake da wannan shine Allah zai taimake shi kuma ya shiga gidan aljanna. Kenan aljanna ba a shiganta da ƙazanta kwata-kwata. Allah Ubangiji ka kare mu. Muna roƙon Allah da falalarsa ya kiyaye mu daga wuta, ya rufa mana asiri bi satril jamil. Yanzu alarama zai ci gaba da yi mana bayani dangane da wani hali da za a shiga a ranar tashin alƙiyama, kuma zai hakaito mana maganganun waɗanda suke halakakku, wanda ba su ci sa'a ba, 'yan wuta, me za su fada ciki, me Allah ya yi alkawarin zai musu. Ya Allah, muna ne neman suturarka, Allah muna neman kariyarka, Allah muna neman tsaronka. Na'am arama.
وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون.
Allah ya ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqin. Kalmar uzlifatil janna tana nufin ranar kiyama za a matso da aljanna ga masu tsoron Allah. Ay qurribat wa udniyat min ahliha yawm al-qiyama. Za a matso da ita ga ma'abuta shiga aljanna, ba za su sha wahala shiganta ba, ba sai sun yi doguwar tafiya ba. Za a zo musu da aljannar su muzayyana muzakhrafa linaziriha, an yi mata kwalliya aljanna, an gyara ta, an kera ta, an kyautata ta ga wanda za su kalle ta, ga wanda za su shige ta. Su ne almuttaqun, masu tsoron Allah, wanda suka yi aiki a nan duniya suka wahala don samu aljanna. To ana muku albishir cewa wa uzlifatul janna lil muttaqin. Kalmar uzlifa daga al-izlaf ne. Al-izlaf bi ma'ana al-qurb wa dunu, Wa uzlifatil janna, udniyatil janna, qurribatil janna yawmal qiyamati lil muttaqin. Allah ya samu a ciki. Su ne wanda suka kare mutuncinsu a nan duniya ga dukkan abin da Allah bai yarda da shi ba. Sun yi ƙoƙari sun tsare kansu, ba su aikata ba. Suka yi ta aiki a duniya kamar ga su suna ganin aljannar, duk da cewa ba su ganta ba, ba su taɓa shiganta ba, wani bai shiga ya fito ya gaya musu ba, ba su taɓa zuwa ziyara suka je suka dawo ba. Amma masu tsoron Allah ne suka yi ta aiki, suka yi ta aiki, suka yi ta aiki, suka yi ta aiki. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Suka yi ta yi wa ubangijinsu bauta har sai da mutuwa ta zo musu, sun yadda akwai aljanna. Allah ya ce yau za mu girmama ku, ga ta nan mun matso muku da ita. Wa burrizatil jahimu lil ghawin. Allah ya ce batattu halakakku su ne alghawuna, sai gashi an buɗe musu wuta. Burrizat, uzhirat, burrizat, kushifat, an fito da ita fili, an yaye duk wani labule da yake kanta. Badat, ta fito fili, ga wuyayiwan mutane dogaye a cikinta. Idan suka ga wutar jahannama a lokacin, sai su ji tsoro, zukatansu kamar za su fita daga kirazansu. Balagat minhal qulubu alhanajira. Za a faɗa wa masu shiga wannan wuta ranar tashi alkiyama bayan an fito da ita fili, wa burrizatil jahimu lil ghawina aina ma kuntum ta'buduna min dunillah hal yansurunakum aw yantasirun. Ina abin da kuke bautawa ba Allah ba, aina suna ina? Ma kuntum ta'buduna min dunillah, abin da kuke bautawa ba Allah ba, ku nemo su. Taimakon ku za su yi? Za ku nemi taimakon su ne, ko su ne za su nemi taimakon wani? Allolin da kuka bautawa ba Allah ba, yau za ku gane cewa ba alloli ba ne. Za ku gane cewa kishiyoyin Allah ne kuka bauta mawa. Za ku gane cewa la tughni ankum shay'a, ba za su iya wadatar da ku su hana komai a kanku ba. Yau za ku gane ba za su iya hana su kansu ai musu azaba ba. Hal yansurunakum aw yantasirun. Da ku da su gaba ɗaya duk yan jahannama ne. Innakum wama ta'buduna min dunillah hasabu jahannama antum laha waridun. Da ku da su da kuke bautawa ba Allah ba, duk yan wuta ne a yau. To wannan shine abin da zai faru malam, kamar yadda za a matso da aljanna wa 'yan aljanna ga ta dab da su, su shiga su sakata su wala, su yi farin ciki, su ji daɗi, su fantama, su shaƙata. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi zilalin, a cikin inuwa, alal ara'iki, akan gadaje, muttaki'un, suna kishin gide, suna cikin jin daɗi. Yau kuma su yan aljanna, Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin. Sai na fassara maka shugul din ma. Ai ka san shuguli. Fakihun, ba su kaɗai ba, hum da su, wa azwajuhum da matansu gaba ɗaya, alal ara'iki, akan gadaje na morewa, gadaje na shaƙatawa, gadajen jin daɗi, gadajen sarauta, gadajen isa da ƙasaita. Muttaki'un, Allah ce suna kishingiɗe, suna cikin gidan aljanna. Jaza'an bima kanu ya'malun. Haka zai faru. Da aka gata nan an matso musu da ita sun ganta. Alghawun, halakakku batattu, alladhina istahabbu alhayata ad-dunya ala al-akhirah. Alghawuna, in baka san su ay gawuna, wanda suka fifita rayuwar duniya akan lahira, ai su ne gawuna gawuna. Washu'ara'u yattabi'uhumul ghawuna. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimuna wa annahum yaquluna ma la yaf'aluna illa alladhina amanu. Waɗannan su ne algawuna, halakakku tababbu. To su ne kuma yan wuta. Za su ga wuta ƙarara, su ga tana cin kanta da kanta. Za a tsoratar da su. Aina ma kuntum ta'budun min dunillah. Kai, ina abin da kusance kuna bautawa ba Allah ba, ina yake? Ina wanda ya bautawa itace? Ina wanda ya bautawa aljani? Ina wanda ya bautawa dutse? Ina wanda ya bautawa dabba? Ina wanda ya bautawa shedan? Ina wanda ya bautawa ra'ayi? Ina wanda ya bautawa mutum dan uwansa? Ina wanda ya bautawa ina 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 aina ma kuntum ta'budun, abin da kuke bauta musu, Allah ce ku kawo su mu gansu in sun isa. Ku kawo su. Aina al-aliha, ina allolin allati kuntum ta'buduna fi dunya min dunillahi wa tazumuna annaha shufa'a'ukum inda Allah, wanda kuke musu bauta a kiyama, a lahira, ai a duniya, kuma kuna cewa wai su ne za su cece ku. Malam, ka san a nan duniya akwai wanda suke bauta wani ba Allah ba, sai wanda suke bauta su ce ai shine ma zai cece su. Wallahi duk wanda ya kama bauta ma bauta wani ba Allah ba yayi asara. Sako ya ishe maka, kuma kana tare da wulakanci da bakin ciki da tozarta da shiga uku. Hal yansurunakum aw yantasirun? Shin za su iya taimakon ku ne daga azabar da Allah ya tanada muku? Aw yantasirun, ko ko su za su nemi taimako daga gare ku daga azabar da Allah ya shirya zai musu a yau? Kalla thumma kalla, bai zai yi ba, bai zai yi ba sam. Ba wannan tambayar wai ana tambayar su ne don a samu ilimi ba fa, tozarta su ake so a kunyata su. To sai Allah ya ba da labari dangane da abin da zai faru akan waɗannan mutane ranar tashi alƙiyama. Me Allah ya ce, malam?
من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون؟ فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. قالوا وهم فيها يختصمون. تالله إن كنا لفي ضلال مبين.
Allah ya ba da labari cewa fakubukibu fiha hum wal gawuna. Sai Allah ya amfani da wata kalma da ake ce da ita alkabkabatu a larabci. Alkabkabatu, idan an ce alkabkabatu a larabci, shine a jefa mutum ko a wulla shi ta fuska fuska, wani kan wani, shine alkabkabatu. Kabkaba shine al-ilqa'u alal wajhi marratan ba'da ukhra, shine alkabkabatu, al-ilqa'u alal wajhi marratan ba'da ukhra. Sai ai ta wulla su, ana jefa su ta fuska fuska, lokaci bayan lokaci, wani kan wani. Malam, an zo jefa su, sai ai ta jefa su a wulakance, da su da gawunansu da allolin. Sai a tattaro gumakan da suka bauta musu a wulakanta, a ce kun ga waɗannan itatuwan, ba su ne ko bauta musu a duniya ba? To bari in haɗa ku da ku da su gaba ɗaya in ƙone, in ji Allah. Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha wariduna. Dukkan ku gaba ɗaya kun zama makamashin wuta ran tashi alƙiyama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda ayat take nufi, fa ulqiya al ma'buduna wal abiduna fi jahannam, da wanda aka bautawa da wanda suka yi bautar duka za a yi musu kabkaba. Na gaya maka kabkaba, fa kubkibu, za a wulla su, za a jefa su a cikin jahannama. Ba su kaɗai ba, tare da rundunar shaidan gaba ɗaya. Rundunar shaidan ɗin nan cikin mutane ko cikin aljanu duka. Inna lillahi wa inna ilaihi. Shine Allah ke cewa wa junudu iblisa ajma'un, da rundunar shaidan iblis haka za a jefa su, wal iyazu billah, fi jahannama bila rahma wala inaya wala nizam, ba rahama ba tausayi, bara a sa su ma a tsari wani na bin wani ba. Yanda ka san tifar shara tana zubar da shara wani kan wani, wallahi haka za a ta jefa su cikin wutar jahannama, kuma ta fuska za su yi ta jira, ba'dhum fawqa ba'd. Shi yasa aka yi amfani da fa kubukibu fiha hum wal ghawuna. Kalmar kubukibu din tana nufin aka yi ta jefa su wani kan wani, suna faɗuwa ta fuska kuma wani yana dira akan wani. Wa junudu iblisa ajma'un, da rundunar iblisa ga baki ɗaya, ba wanda za a ƙyale. Daman shaidan ai shine malamin su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kare mu, Allah ka kiyaye mu. Yan uwana, wannan aya tana nufin waɗannan mutane za su wulaƙanta, za su tozarta daga farkon su har ƙarshen su. Qalu wa hum fiha yaktasimuna, za su faɗa suna jayayya a kiyama, ku ya aka yi muka zo muka haɗu da ku anan? Ku me yasa kuka bauta mana? Ku kuma me yasa kuka ce a bauta mu? Kuka ce mu mun ce ku bauta mana ne? Shedan ma sai ya zo ya yi huɗu ba a kiyama. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل. Ka duba malam, shaidan zai ce ni yau na barranta da abin da kuka yi shirka da ni. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Lalle azzalimai suna da azaba mai radadi. Shedan din da yake jagoranka, shedan din da yake malaminka, wallahi sai ya hau bari ran tashin kiyama ya ce jama'a ba ni ba ku. Wannan shine tozarta, shine wulakanta, shine shiga uku. Ka yi aikin banza ka bi shi, kuma zai nuna baya tare da kai.
Allah ya ba da labari za su faɗa bayan an jefa su a ciki, da wanda aka bauta ka bautawa da wanda ya yi bautan. Inna kunna lakum taba'an fal antum mughnuna anna min azabillahi min shay, ko wa fal antum mughnuna anna nasiban minan nar. Ai mu ko muka bi wannan, waɗanda suka bi duk wani ɓatacce, duk wanda ya bi wani akan ɓata sai ya gaya masa a kiyama, yiwu ba ko muka yi ta bi ba, inna kunna lakum taba, ai mun bi ku, to yau ba za ku taimaka mana ba, gashi Allah zai mana azaba da mu da ku, ba za ku kare mu ba. Falantum hal antum mughnuna anna, yau za ku iya wadatar da mu nasiban minan nar, wani kaso daga wuta ta Allah. Za su gaya musu alhalin suna zargin kawukansu, tallahi in kunna la fi dalalin mubin, lalle muna cikin bata, mun kasance cikin bata mabayyaniya a lokacin da iznin sauwikum bi rabbil alamin, muka yi ta kuskure, muka hada ku da ku da Allah, muka mai da ku kamar alloli, muka ƙi mu bauta wa Allah, muka zo muna bauta muku. Yau gashi nan an kunyata, ba za ku iya mana maganin komai ba. Muka mai da al'amarinku, muka yi muku biyayya, muka ƙi mu bi Allah a duniya, muka watsar da bin Allah, muka yi ta izgili ga masu bin Allah. Wa abadnakum ma'a rabbil alamina, muka bauta muku tare da ubangijin talikai. Wa ma adallana illa almujrimuna, ba wanda ya batar da mu in banda mujrimai. Mun yi da na sani, mun yi bakin ciki. A wani gurin za su ce fa'allana min shufa'a fa yashfa'u lana aw nuraddu fa na'mala ghayra alladhi kunna na'mal. Shin yau muna da masu ceto da za su cece mu, ko da Allah za a mai da mu duniyan nan ne mu sake aiki ba irin aikin da muka yi ba? Wannan duk kafiri sai ya faɗi wannan malam. Amma a yau duniya baya jin wa'azi. Wancan mai taurin kan, wancan mai barna, wancan mai fasad, wancan mai ta'adi, wancan mai ta'addanci, wancan mai zubar da jini, wancan mai zalunci, wancan mai kaza mai kaza, baya jin wa'azi. Amma wallahi wannan shine abin da zai faru a kiyama. Duk wanda ya yi barna tun daga fasikanci har zuwa kafirci da shirka sai ya shiga uku ran tashi alkiyama. Mutum zai ce don Allah, ce don Allah ko wani mai ceto da zai cece mu yau in ya ga bala'i, idan ya ga wuta, in ya ga jahannama, in ya ga tashin hankali. Fa hallana min shufa'a fa yashfa'u lana aw nuraddu fa na'mala ghayra alladhi kunna na'mal. Kad khasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Sun yi hasara, in ji Allah. Yau la yanfa'un nadamu, ranar da nadama ba ta amfani. Ba mu da wanda zai cece mu, ba wani abokin da zai taimake mu. Fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim. Allah rama karanta fa kubkibu fiha hum wal ghawuna.
فكبكبوا فيها هم والغاوون.
Na'am, na'am, na'am.
وجنود إبليس أجمعون.
Na yi bayanin je.
قالوا وهم فيها يختصمون. تالله إن كنا لفي ضلال مبين.
Malaman kuma abin da zai faru ko a kiyaman ne Allah zai kunyata su, da wanda ake bautawa da wanda yake bautan, sai su yi ta musu. Suna cikin wuta suna musu malam. Kowa yana cin uban azaba, yana jayayya da dan uwansa, kuma kowa yana barranta daga dan uwansa.
Kai ni na ce ka bauta mun, kai ba kai kace na bi ka ba, kai to yanzu ba za ku taimaka mana ba, kai to ni ma ta kaina nake. Da allolin da mutanen da itatuwan da duk abin da aka yi wa bauta, in dai ba Allah aka yi ba, wallahi sai kun haɗu a jahannama gaba ɗaya. Shi ai mun kasance batattu wallahi a duniya da muka yi ta haɗa ku da ku da Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwanan nan ake nuna mu wani, aka tura mu a wayata, na je yana magana, ya ce mutanen nan ba su da hankali. Ya ce mu da muke cewa komi Allah ne, wai mun ji har ana wai magana wai hakkin manzan Allah, hakkin Allah. Ana tattauna menene hakkin Allah, meye hakkin manzan Allah. Ya kamata mutane su gane akwai bambanci tsakanin Allah da manzan Allah. Akwai huququllah, hakkokin Allah wanda nasa ne yake banta. Akwai abin da shi Allah shi yake yi shi kadai, ba wanda yake tarayya da shi, mulkinsa ne, sarautarsa ne, buwayarsa ce, bunƙasarsa ce, isarsa ne. Akwai kuma abin da Allah ya ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kimarsa ce, darajarsa ne, ɗaukakarsa ne, wanda wannan hakoki na annabi shi kuma bai zai shiga hakkin Allah ba, wanda shi ma ya faɗa shi bawa ne. Ko a kiran sallah ma in kai kace ashhadu an la ilaha illallah, in ka gama sai ka ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ko in ka zo tahiyya ma sai ka ce wa anna muhammadan, sai ka ce abduhu wa rasuluhu, bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Kaga akwai bambanci tsakanin al-rabbu da al-abdu. Ar-rabbu Allah abun bauta, al-abdu bawa mai bauta. Ko shi manzon Allah ma Qur'ani cewa Muhammadur Rasulullah, Muhammadu manzon Allah ne. Kaga Muhammadu Muhammadu Rasulullah, manzon Allah ma'ana dan aiken Allah kenan. Allah yana gaba da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce aqida kubutacciya. To akwai abin da Allah ne shi shi kadai yake yi, shi kadai, shi Allah ne ya faɗa. Duk wani agaji, duk wani taimako, duk wani tallafi, duk wani kubutarwa, duk wani kaza, al-isti'ana ana yi ne da Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Kai muke yi wa bauta kuma kai muke neman taimakonka. Annabi ce idza sta'anta fasta'in billah, in zaka nemi taimako ka nemi taimakon Allah. To kenan kaga annabi ya koya mana me? Allah za mu nemi taimakon shi. Ba wai dan shi annabi bai zai bayar ba, ba wai dan bai kai matsayi a wajen Allah ba, a'a, yana da babban matsayi da daraja, amma wannan hakkin nawaye ne? Na Allah ne. Shi kuma annabi cikin tarbiyyar da ya samu a wajen Allah shine ya barwa Allah hakkinsa, abinda shi kuma nasa ne. To kaga kuma yana yi, kamar yanzu misalin yana ceto, annabi zai yi ceto. To kaga dole mu nemi taimakon annabi ta wajen neman ceto, saboda annabi zai yi ceto, annaba za su yi ceto. Har muna roƙo muna cewa ya Allah ka sanya mu cikin ceton wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ashe akwai abin da zai iya mana ranar tashi alƙiyama idan Allah ya bashi dama. Wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Ya zo a cikin hadisu shafa'a, babban hadisi mai tsawo mai girma. Ran tashi alkiyama lokacin da mutane suka shiga halin da suka shiga, waye zai cece su? Dukkan su gaba ɗaya taimakon wa za su nema? Taimakon manzon Allah. Za su je wajensa su ce ya Rasulullah, ka roƙan mana Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan guri, a wannan bigire, Allah ya yi fushin da bai taɓa yi ba, ka roƙan mana Allah ya mana ma hisabi, mu san matsayin mu, kowa ma ya san matsayinsa. To a lokacin annabi zai karɓi wannan talab ɗin, zai karɓi wannan buƙata, zai ce ana laha, ana laha, ni na cancanci na neman muku wannan ceto, ni na cancanci na neman muku wannan ceto, ana laha, ana laha.
Zai je yi sujada wa Allah, ya yi wa Allah kirarin da bai taɓa yi ba. Allah zai ce da shi sal tu'ta washfa tushaffa, roƙi za a baka, kuma nemi taimako kuma za a baka a taimakon ceton. Kenan annabi zai roƙa wa mutane Allah ya cece su ran tashi a kiyama. Wannan shine ake ce ash-shafa'atul uzma, wanda duk annabawa gaba ɗaya, duk manzanni, kowa da kowa a duniya ba wanda zai samu wannan matsayi sai annabi sallallahu alaihi wa sallama. To kaga wannan wani abu ne da Allah ya bashi. To akwai kuma ne na Allah abin da yake banci Allah, kamar shiryarwa, a shiryar da mutum ya yi imani. Wa ma anta bihadi al'ummi an dalalatihim in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina wa hum muslimun. Lokacin da bafan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai mutu, annabi ya duba ya ga wannan bafan nasa zai mutu akan kafirci. Baban Aliyu kenan, Abu Talib. Yace ya ammu qul la ilaha illa Allah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Ya bafa na ka ce la ilaha illallah, wata kalma ce da zan tsaya maka a wajen Allah. Kaga ashe annabi yana iya zuwa ya tsaya wa wani a wajen Allah ya roƙan masa kenan. Kalimatan uhajju laka biha, uhajju laka biha inda Allah. Ka faɗa kawai, ni kuma zan je zan taimaka maka, zan gaya wa Allah, ba wai dan Allah bai sani ba. Kamar zai ce la ilaha illallah, ya duba ya ga manya-manyan kafiran da suke kewaye da shi, suka ce da shi yanzu kai a targhabu an millati Abdul Muttalib, yanzu zaka bar hanyar Abdul Muttalib ne? Zaka bari? Zaka bar hanyar babanka? Yace annabi ya ce da shi ya am, ya babana, qul la, ya babana, qul la ilaha illallah. Kawai so nake ka ce la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Malam yayyai da cijon nan ya faɗi la ilaha illallah bai faɗa ba. Daga ƙarshe dai da cijon ne ya ce ana ala millati Abdul Muttalib, ni ina kan hanyar Abdul Muttalib. Haka ya mutu. Manzo Allah ya fito daga wurinsa hazinan ka'iban, yana cikin damuwa da ɓacin rai da baƙin ciki. To sai Allah ya ce masa innaka la tahdi man ahbabt, kai fa baka shirya da wanda ka so. To kaga wannan hakki ne na Allah. Hidaya kala biyu ne, akwai hidayatu tawfiq, an gane ko, akwai hidayatu irshadin wa bayan. Hidayatu irshad wa bayan, wannan ta annabi ce, bayani da sharhi, yayi bayani yayi wa'azi, wannan Allah ya bashi shiriyar bayani. Amma a datar da mutum ya karɓi kalma ya zama musulmi mai imani, wannan shine innaka la tahdi man ahbabt, kai ba a baka damar ka shirya da wanda ka so ba. Kenan wannan hakkin Allah ne. Mutane yana da kyau su gane akwai hakkin Allah, akwai hakkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk ya ɗebe hakkoki gaba ɗaya ya ba wa Allah, har wanda Allah ya ba manzan Allah, to ya yi kuskure. Wanda kuma ya ɗebe hakkoki duka ya ba wa manzan Allah, har ma hakkin Allah ya ce na annabi ne, shi ma ya kuskure. Wa kana baina zalika qawama. To kenan abun tsaka tsakiya yake ya kamata ya zama. To shi wancan bawan Allah da naji yana magana sai ya zurfafa, ya ce mu an zo ana mana wani magana hakkin Allah da hakkin annabi, ya mu daga gaba komai ma Allah ne mu a wajenmu, ina wani magana wani abu, komai ma Allah ne. Wannan dan wahdatul wujud kenan. To kaga wannan halaka ce, komai Allah, subhanallah. Itacen gidanka ma Allah ne, subhanallah. Komai Allah, wannan bala'i kenan, wannan halaka kenan. Yanzu mutum zai iya buɗe bakinsa a wannan zamani da karatu ya yaɗu a cikin mutane ya ce komi Allah, wamal kalbu wal khinziru illa ilahuna, a'udhu billah.
Haka wani ya faɗa ce hatta kare da alade duk allolinmu ne. A'udhu billah wal iyadu billah. La wallahi, komi ba Allah ba ne, akwai Allah, akwai abin da ba Allah ba. Shi yasa kullum fa cewa kake alhamdulillahi rabbil alamin. Yabo da godiya sabbata ga ubangijin talikai. Ashe akwai Ubangiji, akwai kuma talikai din. Idh nusawwikum bi rabbil alamin, suke ta jayayya, fa ma lana min shafi'in. A ranar kiyama ba mu da wanda zai cece mu. To kaga a nan gurin waye ya isa ya kuɓutar da kai daga haulul qiyama? Allah. Amma Allah yana bayar da alfarma ga wasu bayansa masu matsayi, ya ce ku je ku yi ceto. Man dalladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi, ba wanda ya isa ya ceton shi kansa sai da izinin Allah. Kenan kaga hatta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na'am, tabbas annabi zai ceto, amma sai da izinin Allah. Sai Allah ya bayar da oke, sai Allah ya ba da dama ya yi wannan ceto. Babu wani aboki masoyi, sadiqin hamim, ai sadiq aboki, qarib na kusa. Jama'a ku sani cewa aboki in na ƙwarai ne, abokantaka da shi zai amfani. Aboki ko in na banza ne, abokantaka da shi kuma zai zama maka bala'i. Suka ce falau anna lana karratan.
فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين.
Haka dai.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Ina ma da za mu samu daman komawa duniya bayan sun sha wuta sun ƙone, mu zama cikin muminai. Wai kaji yanzu ne za su yi burin su zama muminai? Ina. Allah ya ce inna fi zalika la aya. Lalle cikin wannan abin da ya gabata akwai ayoyi, ko akwai aya, abin izina da lura, amma da yawan su jayayya suke yi, ba su yi imani ba. Kamar mutanen Annabi Ibrahim, bayan ya tsayar musu da hujjoji, ga aya a zahiri, amma sun ƙi su yi imani. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, da yawan su ba su yi imani ba, ba masu imani ba ne. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, lalle Ubangijinka shine mabuwayi, gagara badau, mai rinjaye rinjaye, arrahimu, mai kuma tausayi. Wannan shine ƙarshen kissar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ash-Shu'ara, wanda gobe da taimakon Allah da ikonsa insha Allah za mu tashi kissar wani annabin kuma, Annabi Nuhu, kazzabat qaumu Nuhin mursalin. Abinda na faɗa daidai, Allah shi ma mulada, wanda ne kuskure ko tuntuɓen harshe, ina neman Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.